Masu kallon mu, barkamu da wannan lokacin. Ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce za ta fara farwa 'yan ta'adda ba dare ba rana. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da kwangilar sake gina madatsar ruwa ta Lugu. Gada ya rushe a garin Zangon Kwambi da ke jihar Taraba.
Abubuwa ya ci tura. Muna da kansila, muna da chairman local government, muna da senator, muna da member House of Reps, muna da gwamna a nan jihar Taraba. Mun ta ƙoƙari, mun ta faɗa a social media ga matsalolinmu, ga matsalolinmu, amma har yau abubuwa sun kasa.
A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar an zaɓi ɗan ƙasar Birtaniya a matsayin sabon shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Rundunar Sojin Sama ta Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, ya umarci kwamandojin rundunar sojin sama da su ci gaba da mamaye sararin samaniya a duk faɗin ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na Rundunar Sojin Saman Najeriya, Air Commodore Ehimen Ejodame, ya fitar a Abuja. Abubakar ya bayyana cewa yanzu 'yan ta'adda ba su da maɓuya, inda ya ƙara da cewa rundunar za ta riƙa far masu ba dare ba rana. Ya ƙara da cewa sabon tsarin hare-haren ya biyo bayan inganta dabaru da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin rundunar sojin sama da na ƙasa, musamman a Operation Haɗin Kai da sauran ayyukan rundunar haɗin gwiwa a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kwangilar sake gina madatsar ruwa ta Lugu da ke ƙaramar hukumar Wurno a jihar, wadda za ta laƙume sama da naira biliyan 32. Gwamnan jihar, Ahmed Aliyu, wanda ya sanya wa kwangilar hannu, ya bayyana cewa madatsar za ta yi matuƙar taimakawa wajen bunƙasa fannin noman rani idan aka kammala ta, bayan da ta rufta a shekarar 2010. Gwamnatin Sokoto ta ɗauki aikin sake gina madatsar ruwan ne tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya, kuma aikin zai haɗa da sake gina ɓangarorin madatsar masu faɗin kilomita 7.1 da sake gina hanyoyin mota da suka haɗa muhimman wurare da ake noman rani a Wurno, da farfaɗo da filayen noman ranin masu faɗin kadada 1,200, da kuma samar da ma'ajiyar ruwa mai ɗaukar ruwa cubic miliyan 64 da sauransu. Madatsar ruwan ta Lugu na da muhimmanci a ɓangarorin noma da kiwon kifi da samar da ruwan sha da aikin yi ga al'ummar yankunan. Hukumar Kwastam ta Najeriya yankin Seme ta kama wata mota da ake zargin tana ɗauke da kayan haɗa bom. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na X, inda jami'anta ke bincikar motar da aka kama a kan titin Lagos zuwa Badagry. An gano cikin motar akwai kwanso guda shida na ma'adinai mai launin azurfa mai ɗauke da guba mai ƙarfi da aka fi sani da corrosive mercury, wanda ake zaton ana amfani da shi wajen haɗa abubuwan fashewa. Shugaban kwastam na yankin, Kwanturola Ben Oramalugo, ya ce an kama mutum ɗaya da ake zargin yana da alaƙa da motar. Ya bayyana cewar nasarar kama motar na nuna yadda kwastam ke cikin shiri da kulawa wajen kare tsaron ƙasar. Kwanturolan ya ƙara da cewa wannan aiki na cikin matakan da kwastam ke ɗauka don daƙile ayyukan fasa-ƙwauri da sauran laifuka a iyakokin Najeriya. Sama da mutane 1,500 masu fama da lalurar idanu aka yi wa aiki da ba su gilashi da magani kyauta a jihar Yobe, wanda gwamnatin jihar da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Yobe suka ɗauki nauyin yi. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da cikakken rahoton.
A ƙoƙarinta na tallafawa kiwon lafiya, gwamnatin jihar Yobe da haɗin gwiwar ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta nan jihar Yobe ta shirya ba da tallafi na musamman ga masu fama da larurar gani da yi musu aiki da ba su magani kyauta, wanda akalla sama da mutane 3,500 ne za su amfana a Yobe ta Tsakiya. Shugaban ƙaramar hukumar Damaturu kana shugaban shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Yobe, Honorable Adamu ne ya ba da tabbaci a yayin gudanar da wannan aiki.
Duk wanda ke da matsala na ido, kowane iri ne, wannan abun ba wani bane ɗauki nauyinsa, cikin ikon Allah mai girma gwamna ne, Honorable Mai Mala Buni, ya ce a zo a yi wa al'ummar jihar Yobe kyauta. Babu ido babu lafiya. Ya ce duk matsalar ido a zo a yi operation nashi kyauta. So wannan mai girma Mai Mala Buni, a cikin abubuwansa da yake na alkhairi ma al'ummansa, ya ce ya kamata aikin ido ma a zo a yi mana wani jihar Yobe. Yanzu za a fara da garin Gulani, Gujiba, Damaturu, Tarmuwa, Bursari, Gaidam, Yunusari. Bayan an gama, za a sake samun lokaci da za a je Zombi da Zonsi su ma a musu. So saboda haka mu yi wa mai girma gwamna addu'an alkhairi, Allah ya tsare shi. Mu da muke da lafiya, Allah kara mana lafiya.
Injiniya Muhammad Abba Hassan ɗaya ne daga cikin masu kula da yadda aikin idon ya gudana, ya ba da tabbacin cewa babu shakka iya jihar Yobe ne za a gudanar da wannan aiki.
Yanzu mun ba da patient cards 500 each kowane local government. Kowane local government an ba su kati 500 biyar, that's making 3500. Amma a sab yanzu a Damaturu kawai ma wanda muka samu a nan ne ya fi 3500. Akwai wasu abin patients wanda suka zo wanda su ba sa area wannan, particularly wanda da residents in Damaturu, but amma they belong to other local government na other zones, duk sun zo sun yi participating a nan. So yanzu so far dai muna targeting over 5000 ko a Damaturu a nan din. Yes.
Dr. Kamal Umar ƙwararren likita ne na idanu wanda shine jagoran likitocin.
Sunana Dr. Kamal, ni ne CEO na Vision Savers Eye Care. Alhamdulillah, yau gashi mun zo Yobe, Damaturu, mun zo mu kaddamar da aikin ido na wannan da mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni, the Executive Governor of Yobe State, wanda su da suka hada da ƙananan hukumomi, Ministry for Local Government, don Ministry for Local Government Chieftaincy Affairs, don a yi a taimaki al'umma. Alhamdulillahi, mutane suna cikin matsaloli da dama, mutane ba su iya biyan kuɗin magani. To shine mai girma da haɗin gwiwa na ƙananan hukumomi da ciyamomi na local government da shi kwamishina na local government da sauran jama'a na executive suka gani ya dacewa yanzu matsalolin da suke damun mutane, ba abin da yake damun mutane kamar ido. To don ido shine komi na rayuwa. Alhamdulillahi, a yau Juma'a 22 muka zo, mutane sun fito da yawa. Abinda muna expecting tripling ma aka yi. Mutane sun fito, muna expecting kamar 2,000, 3,000, sai kaga mutum ya zo almost about 5,000 people. To alhamdulillah, duk da cewa haka mu ma mun zo mu ba da gudunmawa.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Babban mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin matasa a jihar Yobe, Malam Hashimu Nuhu, ya bayyana irin ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma da gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya aiwatar a shekaru 6 da ya yi a karagar mulki abin a yaba ne. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban cikakken rahoton.
Babban mai bawa gwamnan jihar shawara akan harkokin matasa a jihar Yobe, Honorable Hashim Wani Hashimu, ya ba da tabbaci da kuma ƙarfin gwiwa ganin yadda mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mala Buni, ya cika shekara 6. Ya ce babu shakka ya gudanar da ayyuka daban-daban na raya ƙasa da ci gaban al'umma.
Shi a kullum buƙatar da yake da ita shine ta yaya zai samu hanyoyi da zai faranta wa matasa ta fuskar gina su da ba su shawarwari da ba su damammaki. In ka kula, a kwanan nan mun cire wani fom da ya mana bai ba da dama cewa a yi maza a cire, don yana so ya san ƙididdigar matasan da ya ba wa dama ya sa su a cikin gwamnati. Ba mu zo matasan da ya taimaka ya koya musu sana'a ya ba su jari ba. Yanzu ana kan suwaye aka ɗauko su aka sa su a gwamnati su ba da gudunmawa ta ilimi da baiwa da Ubangiji ya musu akan harkokin da ya shafi al'umma. Wannan yanzu a hasashen da muke da fom ɗin da yake shigo mana wanda ake cikawa, aƙalla muna hasashe za mu samu matasa 7,000 a jihar Yobe wanda ya sa su a cikin gwamnati, Ya mai da su mutane daga matsayin da suke a da suka zama sun canja.
Da yake nasa ƙarin haske, mataimaki na musamman akan ibtila'i da yaƙi da talauci, Honorable Adamu Baba Jajere, ya ce tabbas ya ba da gagarumar gudunmawa a jihar Yobe. Wani girma gwamna ya taimaki al'umma, ya kuma kula da harkokin matasa da ma ilimi da ruwan sha da makamantansu.
Alal hakika gaskiya mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari. Don ka dubi shekara 6 da ya wuce na baya, in ka zo kai comparing nasa da na yanzu, an samu progress, ci gaba kenan ta wasa ci gaba, an samu ci gaba sosai ta kowane sector ka samu. Sector na health ne, sector na education ne, sector na infrastructure ne, sector ne na commerce, agric, ko ina ko ina da in ka duba gaskiya an samu ci gaba sosai. Yanzu misali in ka je abinan namu, University Teaching Hospital namu, mutum zai yi mamaki. Just shekara 2 da ya wuce in ka je, yanzu in ka je ka duba za ka yi mamaki. Wato ya gina wani katafaren center ne na zunzurutun kula da mata ne da yara. Wato a Najeriya gaba ɗaya in ka je ka duba irin wannan centers ɗin ba su wuce irge ba, ce ɗaya biyu hakan nan ba. A North East gaba ɗaya ma babu, sai a Yobe. To kaga yayi bala'in ƙoƙari.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gada ya rushe a garin Zangon Kwambi da ke jihar Taraba. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da cikakken rahoton.
Al'ummar garin Zangon Kwambi da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola suna fama da matsalar hanya, a inda wata gada ta rifta shekara da shekaru. Suna kuka akan wannan gadan saboda sun yi ta neman taimako a wajen shagabanni, musamman ma 'yan siyasa, amma abin ya ci tura. Ganin haka ne matasan wannan yanki da kuma al'ummar wannan yanki suka haɗu kwansu da kwarkwatansu domin gudanar da ƙaramar gada ko za su samu ɗan sauƙi. A inda na ziyarce su wajen wannan aiki, ga abin da ɗaya daga cikin matasa da suka shirya wannan aiki na gada mai suna Ahmad Ahidjo.
Wannan mashiga ta dami al'umma, an rasa inda za a yi. Idan ka duba za ka kalla ko ta ina ya lalace, ruwa ya ɓata ko ta ina, ba mu da mashiga a Zangon Kwambi. Ni da kake tambaya, ni dan siyasa, ni dan gwagwarmayan siyasa ne lallai, kuma a jam'iyyar adawa. Sannan mu mun ta ƙoƙari, mun ta pushing ya za mu yi al'umma su samu yadda za su yi su bi. Abubuwa ya ci tura. Muna da kansila, muna da chairman local government, muna da senator, muna da member House of Reps, muna da gwamna a nan jihar Taraba. Mun ta ƙoƙari, mun ta faɗa a social media ga matsalolinmu, ga matsalolinmu, amma har yau abubuwa sun kasa. Ababen hawa ya gagare mu, mun rasa ya za a bi a shiga cikin gari. Sai matasa, shi sarkin matasa ya kira ni wata rana ya ce mini ana gayya. Na ce ina makaranta. Ya ce lallai ana gayya a garinmu, in zan samu ya kamata na zo. Wannan ne babban dalilin da ya sa ya kawo ni yau. Na haƙura da makaranta na saboda wannan gayya ɗin, don na zo bawa gari na kariya, bawa gari na lokaci, in taimaki al'ummata.
Shi ma sarkin matasa, wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan aiki, ya yi kira ga 'yan siyasa akan a taimaka musu.
Sunana ni ne mai suna Mahmud Alhaji Haruna, shugaba Zangon Kombi, sarkin matasan Zangon Kombi a yanzu. Abun da ya sa muka haɗa kai, muka haɗa da matasa da jama'an gari don mu share wa kanmu kuka. Da farko, garin Zangon Kombi gari ne mai ɗumbin tarihi, don idan ba za mu manta ba, tun lokacin da ake Gongola muna nan, iyayenmu da kakanninmu suna kaɗa kuri'unsu a Mayo Ranewo ne, Mayo Ranewo ward. Tun Zangon Kombi ba ward ba ne, har Allah ya zo ya cire mu ya ba mu Zangon Kombi ward. Muna kiransu da babban murya don Allah su taimaka. Sun ce dai za su yi, amma har yanzu ba mu gani ba. Wantin abun da ya sa muka yi delay da aikin nan, da yanzu nan ya kamata a ce culvert ne muka yi. Su ne suka yi delay namu tun watan 1, suka ce mana za su yi, za su yi, ba su yi ba. Muka rasa inda za mu bi. Da aka yi ruwa da farko, abun ba makama ko guda ɗaya. Sai matasa suka zauna suka ce ya kyautu a ce Muna da inda za mu bi a garin nan.
Sauran jama'a sun gudanar da nasu jawabai.
Sunana Adam A. Adam, Zangon Kombi Ward. Wahala muna fama iya wahala. Mun yi iya ƙoƙarinmu na mutanen gari da matasan gari da dattabai. An yi ƙoƙari akan wannan abu. To Allah bai ba mu nasara ba, don saboda ruwa, ƙarfin ruwa fi ƙarfin mutum.
Dai an ce ana mulkin demokuraɗiyya, amma a nan garinmu gaskiya ba mu san da wannan mulkin ba.
Me yasa?
Saboda wahalhalun da muke fama da su muke fuskanta. Alfarma ta demokuraɗiyya dai babu ita a nan ɗan.
Sunana Gidado Muhammad. Matukan ƙoƙari matasan zuwan suna ƙoƙari irin wannan, kamar matasan cikin Zangon Kombi Ward, anguwan Walawa.
Na cibiya daga cikin local government, Ardo Kola wannan ward ita ne babba. Kowaye in yana son ya zama abu a wannan local government, in bai samu a wannan ward ba, bayan da zai ya tafi ya yi wani abu.
Da fatan gwamnatin Taraba daga ƙaramar hukuma zuwa jiha da sauran 'yan siyasa na wannan yankin da shagabanni da su taimaka musu. Ƙarshen rahoton kenan. Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
An yi kira ga 'yan kasuwa na garin Damaturu da su koma cin kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultramodern Market domin ci gaba da saye da sayarwa. Shugaban kasuwar, Alhaji Bulama Larema, ya bayyana hakan jim kaɗan da wani zama da suka yi a gaban Mai Martaba Sarkin Damaturu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
General Manager na sabuwar kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultramodern Market Damaturu, Alhaji Bila Malarema, ya buƙaci 'yan kasuwa na Damaturu da su yi ƙoƙarin komawa sabuwar kasuwar domin ci gaba da hada-hada da saye da sayarwa.
Zuwan da muka yi shine muka zo mai martaba ya sa baki, saboda mutanen da suke bayan tasha da kewaye da zuwa Abasha, zuwa kasuwan Amin Yarabi GSM, zuwa junction nan Bukar Jallaba, har zuwa Bindigari da sauran wurare, wayanda da suka tashi suka sake dawowa. Kuma duk abin da za a yi a ƙasa, idan uban ƙasa ya zo ya sa baki, ina ganin wannan shine ƙarshen magana. To mai martaba ya kirayi mutane wanda wannan abun ya shafa da su yi maza maza su koma kasuwa.
Nan da yaushe aka
Yanzu dai mun zartar cewa nan da awa 72 duk wanda bai koma ba to ya yi kuka da kansa, hukuma za ta yi aikinta. Kuma manyan-manyan 'yan kasuwa da shugabanninsu na ƙungiyoyi duk suna tare da mu. Mun yi mitin, mun tattauna, kowa ya tofa albarkacin bakinsa kuma kowa ya faɗi damuwarsa. To amma ba nan inda gizo take saka ba. Mu abin da muka nema kuma mai martaba ya faɗa shine a bi doka tukun na farko, umarnin da gwamnati ta faɗa nan daga
Muhammad Yahaya Muhammad Abagondola da ke zama shugaban 'yan bayan tasha a nan garin Damaturu ya buƙaci dukkanin su su yi ƙoƙari ganin yadda mai girma gwamna ya kashe maƙudan kuɗi ya gina kasuwa, ya zama wajibi su koma kasuwar.
Alhamdulillahi, wannan na yi farin ciki domin saboda wannan katafariyar kasuwa ta zamani wanda mai girma gwamna aka kashe maƙudan kuɗi aka gina domin 'yan kasuwa. To alhamdulillahi, an gama wannan kasuwa kuma an bayar abin da ya sauwaka ga 'yan kasuwa, wanda kuma ƙorafin kusan yana ga bayan tasha wanda ake cewa su koma kasuwa. To wannan abu dai mu abin da muka ɗauka a nan a wajen mai martaba, mu mun ɗauki alkawari duk mutumin da yake da shago a bayan tasha aka bashi a kasuwa, za mu umarce shi ya koma cikin wannan kasuwa ya sa reshensa ko ya koma gabaki ɗaya.
A ɓangare guda, Alhaji Bala Malarema, shugaban kasuwar ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultramodern Market Damaturu, ya yaba wa mai martaba Sarkin Damaturu bisa irin gudunmawa da yake baiwa ganin an koma wannan kasuwa. Ado Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila ta ba da damar shiga da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza. Bayan dubban mutane da suka kutsa cikin rumbun hukumar da ke tsakiyar zirin, an bayyana cewa an harbe mutane biyu kuma aka take wasu biyu da mota yayin balahirar. A wani taron Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, jakadan Isra'ila a MDD ya zargi majalisar da cin dunduniyar ƙasarsa ta hanyar bin hanyoyin da suka saɓawa ƙasarsa wajen rabon kayan jin ƙai a Gaza.
Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce za ta fara farwa 'yan ta'adda ba dare ba rana. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da kwangilar sake gina madatsar ruwa ta Lugu. Gada ya rushe a garin Zangon Kwambi da ke jihar Taraba.
Muna kiransu da babban murya, don Allah su taimaka. Sun ce dai za su yi, amma har yanzu ba mu gani ba. Wantin abun da ya sa muka yi delay da aikin nan, da yanzu nan ya kamata a ce culvert ne muka yi. Su ne suka yi delay namu tun watan 1, suka ce mana za su yi, za su yi, ba su yi ba. Muka rasa inda za mu bi da aka yi ruwa da farko. Abun ba makama ko guda ɗaya.
A ƙasashen ƙetare kuma kun ji cewar an zaɓi ɗan ƙasar Burtaniya a matsayin sabon shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin abokan aiki, sai da na gabatar, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.